Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa. Shi so.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da yau, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan sabon bidiyon da muke gabatarwa. Mai sauraro, in kai sabon zuwa ne, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zaran mun ɗora sabbin bidiyoyinmu a kan lokaci. Mun gode. Wani direba ne da karen motarsa sun yi wa wata mata da ke ɗauke da cutar kanjamau fyaɗe. A yau ne muka ji labarin cewa wani direba ne da karen motarsa suka yi fyaɗe wa wata mata da ke ɗauke da cutar kanjamau. Fasinjan mai shekara 25 da ake zargin an yi mata fyaɗe a ranar Litinin. Ta ce ta ji tsoron bayyana musu cewa tana ɗauke da cutar kanjamau domin sun mata barazana da bindiga. Matar wanda aka jefar a gefen hanya ta faɗa wa jami'an tsaron Reaction Unit a ranar Litinin tana son ta sanar da waɗanda suka yi mata fyaɗe cewa tana ɗauke da cutar kanjamau, amma ta ji tsoron bayyana musu hakan don tana tsoron a harbe ta. Sai dai har yanzu ba a gane waɗanda suka yi mata wannan aika-aikan ba. Amma jami'an tsaro suna cikin zurfafa bincike don gano waɗanda suka yi mata fyaɗen don kwato mata hakkinta. Kar ku manta ku danna mana like don kara mana kwarin gwiwa. Ku danna subscribe don samun bidiyoyinmu. Ku danna kararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar daura sabbin bidiyoyinmu a kan lokaci. A matsayinsa na ci gaban Mati da Lado, wannan fim ɗin ya fara ne a wajen da Mati yake fitintununsa a wani kauye bayan sarewan da ya yi daga Rimau. Shi da dan uwansa Lado sun jima suna ɗamfarar mutanen Rimau da sunan cewar su malaman addini ne. Daga baya kuma sai mutanen garin suka fatattake su bayan sun gano su. Mati sai ya tsinci kansa a garin Zazzau, inda ya ci sa'a nan ne mahaifinsa ya yi rayuwa har ya bar dukiya mai tarin yawa a hannun wani amininsa. Ba shakka wannan fim ɗin ya samu karbuwa saboda Rahama Sadau da sauran abokan aikinta suka yi ruwa da tsaki wajen ganin aikin ya tafi daidai. A fim ɗin Bashir ya taso a hannun mahaifiyar da take sakalta shi har ya lalace, wanda daga baya ya koma shaye-shaye. Bayan ya gudu daga gida sai ya dawo kamar wani mahaukaci. Wata rana Nabila, wacce 'yar manyan gida ce, ta kawo gyaran mota a kusa da bolar da Bashir da abokansa suke shaye-shayensu. Bashir kuma sai ya zo garejin don ya roki makanikan su taimaka masa da abinci kamar yadda aka saba. Sai dai a lokacin korinsa suka yi don su ba wa kwastomomin su kariya. Haka ta yi ƙoƙari wajen nemo shi tare da dawo da shi yanayi mai kyau kamar yadda yake da kafin ya fara shaye-shaye. Daga baya sai ta fara sansa har ta ce masa ya aure ta. Sai dai mahaifinta kuwa ya yi fatali da wannan batu. Wannan shirin ya fita daban daga sauran fina-finan da ake yi a masana'antar Kannywood. Labari ne akan wani mutum mai matsalan ƙwaƙwalwa. A farkon fim ɗin an nuna shi yana soyayya da Fati, wadda daga baya ta rasu. Da abin ya dame shi sai kawai ya yi ta maza ya mance da ita. Ya koma makaranta har ya kammala karatunsa. Bayan ya tafi bautan ƙasa a Jigawa sai ya ga waccan Fatin dai. Amma kuma ita ta nuna bata ma san shi ba. Ya yi iya kokarinsa don tunatar da ita rayuwar da suka yi a baya. Sai dai hakansa bai cimma ruwa ba. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna kararrawar sanarwa domin sanar da ku da zaran mun daura sabbin bidiyoyinmu a kan lokaci. A bar 'yan Najeriya su dinga yawo da makamai domin kare kansu, cewar Fani Kayode.
Mai sauraro, in kai sabon zuwa ne, ka danna mana subscribe, sannan ka danna kararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun daura sabbin bidiyoyinmu a kan lokaci. Tsohon ministan sufurin jirgin sama kuma jigo ga jam'iyyar PDP, Femi Kayode, ya sanar da gwamnatin tarayya da ta bar 'yan Najeriya su dinga ɗaukar makamai don har ta bar Fulani suna yawo da AK-47 domin kare kansu da shanayensu. Ya kara da cewa idan aka duba lamarin a haka, to dole ne gwamnati ta baiwa jama'a damar yawo da makamai domin baiwa kansu kariya daga 'yan bindiga da kuma makiyaya da ke kashe mutane. Kamar yadda jaridar Vanguard ta rawaito, ya yi wannan jawabin ne a ranar Alhamis yayin ziyarar ban girma ga Sunday Adeyemo, wanda aka fi sani da Sunday Igboho, a gidansa da ke Soka a Ibadan. Mai sauraro, in kai sabon zuwa ne, ka danna mana subscribe, sannan ka danna kararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun daura sabbin bidiyoyinmu a kan lokaci. Mun gode. Wani direba ne da karen motarsa sun yi wa wata mata da ke ɗauke da cutar kanjamau fyaɗe. Mai sauraro, in har yau ne karan farko da ka shigo cikin wannan tashar, ka danna mana subscribe, in kuma ka jima da shigowa sai ka danna mana alamar like. A yau ne muka ji labarin cewa wani direba ne da karen motarsa suka yi fyaɗe wa wata mata da ke ɗauke da cutar kanjamau. Fasinjan mai shekara 25 da ake zargin an yi mata fyaɗe a ranar Litinin, ta ce ta ji tsoron bayyana musu cewa tana ɗauke da cutar kanjamau domin sun mata barazana da bindiga. Matar wanda aka jefar a gefen hanya ta faɗa wa jami'an tsaron Reaction Unit a ranar Litinin tana son ta sanar da waɗanda suka yi mata fyaɗe cewa tana ɗauke da cutar kanjamau, amma ta ji tsoron bayyana musu hakan don tana tsoron a harbe ta. Sai dai har yanzu ba a gane waɗanda suka yi mata wannan aika-aikan ba. Amma jami'an tsaro suna cikin zurfafa bincike don gano waɗanda suka yi mata fyaɗen don kwato mata haƙƙinta. Kar ku manta ku danna mana like don kara mana kwarin gwiwa. Ku danna subscribe don samun bidiyoyinmu. Ku danna kararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar daura sabbin bidiyoyinmu a kan lokaci.
Danna subscribe, kana ka danna kararrawar sanarwa domin ka ci gaba da samun.
Walmin sha zamani, some are don't know me, ku gane, haters sun duk sun zare. I love you too, my baby.
Abokina, me ya faru ne haka? Me ya faru ne nan Allah me? Me ya faru ne haka? Ka bar ni mana, me ya faru? Me ya faru na abokina? Wuya na, ka bar ni mana abokina, wuya na hawa. Me ya faru ne? Ka bar ni mana. Zama ku tare kai.
Me ya faru ne?
Ka bar ni mana. Ka bar ni mana.
Sake shi kuna, sake shi.
Kawai ina wucewa ba ya kama ni.
Me ya hada ku?
Ba abin da na bari na wucewa kai ba zai kama ni.
Ah, to ai wannan kurma ne ai. Me ya hada ku kurma? Me ya hada ku? To kai ba sa kuɗin sa mana.
Wallahi ba abin shi ne ɗauka. Wallahi ba abin shi ne ɗauka.
A'a, akwai kuɗin sa. Ai yana magana akwai kuɗin sa ai.
Wallahi ba abin shi ne ɗauka.
Ka bashi akwai.
Ka bari magana kama ni na bari.
Ya haƙuri, ya haƙuri, zai baka kuɗin ka. Ya haƙuri, ya haƙuri. Ba shi kuɗin sa, akwai kuɗin sa.
Wallahi ni ba abin da na ɗauka.
A'a, akwai kuɗin sa. To ba shi. To gashi. Shikenan ba? Shikenan kurma. To wannan kurma ne.
Allah ya isa.
Kai ba rashin hankali ba. Ba ka gani ne? Ba ka gani ne? Me ya faru ne? Me ya faru? To kai baka gani ne ka zo kana tura mutum?
Kai, kai, me ya faru ne?
In ba rashin hankali ba shi ba ya gani.
Sake shi, sake shi, sake shi kurma.
Ka ji tsiya fa.
Yanzu nan na raba su a lungun nan suna rikici.
A to shi
Me ya faru? Me ya faru? Me ya haɗa ka da shi?
A to.
Me ya haɗa ku? Me ya faru?
To shi ne na rashin kuɗi, rashin hankali kurma ne.
A'a, tsaya, akwai kuɗin sa, ba shi kuɗin shi.
Ba wani kuɗin da yake bi.
Akwai kuɗin shi, ba shi kuɗin shi.
Babu wata kuɗi da yake bi.
Akwai kuɗin shi, ba shi kuɗin shi.
Babu, ba wani kuɗi.
Tsaya, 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 kurma, ka tsaya, ka tsaya. Kai, bawan Allah, ba shi kuɗin shi.
Ba wani kuɗin da yake bi.
Shi kuɗin ka
ba komai.
Ya ka danne shi a ƙasa har ka cire?
Babu, shi baya gani Ba wani kuɗi da yana ce kawai ya
kuɗin sa, ka basa kuɗin. To kai yanzu me tsakanin ku ne? To shikenan, kai ya ce abun nan gashi, gashi. Je ka. Kar nan gaba ku sake rikici.
Ba rashin hankali ba.
Je ka, a'a, je ka, a'a, je ka. Ai yanzu
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin ka ci gaba da samun bidiyoyin.
Assalamu alaikum. Ya gari?
Lafiya.
Kwana biyu. Kana nan?
A, ina nan wallahi, mai gida.
Ah, ya gari, ya kasuwan ne?
Ai, alhamdulillah.
Ah, yau wannan yana so kai mun haɗin kauri fa.
Oke, haɗin kauri.
Eh, ga shimfiɗi da Allah a sama.
Oke, ba Da Allah ka ɗan zauna.
Ka gane? Oke, ba da Allah ya mun shaf shaf fa, yau wannan ina sauri ne gara dan ka gane, ina da wani abu a can ina.
Oke, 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 to shikenan.
Assalamu
Kai sauri fa, kai sauri. Wa alaikum salam.
Ashe dama kai kana ji? Za ka ci. Ai, ba kai saba ai ba.
Malam, me ya faru ne?
A'a, ba ruwanka.
A, ka tsaya,
Nan yana rikici, nan na kama shi ya je ya Ko wajen kasuwanka Zai biya kuɗi na.
Ai, nan wajen kasuwa. ne, za ka zo ka kore mun kwastoma?
Zai biya kuɗi na.
Kuɗin me ne? Kuɗin me? Ka bar shi mana.
Alƙur'an Yana ji ba.
Ka tsaya mana. Ka tsaya tukunna. Ai, nan wajen kasuwa ne. Zan biya ka, ka bar shi. Ka bar shi mana.
Ai, Biya ni.
Eh, zan biya ka. Eh, zan biya.
Danna
Barka da zuwa Arewa Comedies, tasha ce da ta yi fice a cikin dubban tashoshin da ke Afirka. Ka danna subscribe domin kasancewa da mu, sannan ka danna kararrawar sanarwa.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin ka ci gaba da samun bidiyo.
Hello? Ya ne, baby na? Ya yake? Normal wallahi. Eh, ina jiran ki ba wajen da muka saba haɗuwan nan. Da Allah ina jiran ki yanzu da Allah. Ya yi kyau? Yawwa, ina jiran ki. Okay, okay. Ya yi kyau, ina jiran ki da ki sauri da Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kai, mai gida, normal wallahi, ya kike? Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Kwana biyu.
Lafiya ƙalau.
Kai, my dear. Yau me aka zo min da shi mai daɗi ne?
Wallahi wasu abubuwa ne na zo da shi ba ɗan yawa, amma sai a haɗa da haƙuri.
Haba, my dear. Kai, my dear. Kwana biyu nan fa sai a hankali.
Kar ka damu, akwai wani abun da nake target ɗin shi ne. Ina wannan ginin gidan nawa da nake yi?
Eh, wancan gidan.
To idan na ƙarasar ma ai kai zan bawa.
Kai.
Wallahi. Kuma zan tura maka miliyan 10 a account naka.
Duk ni ka kaɗai?
Eh, kai kaɗai.
Kai, my dear.
Akwai wasu mota guda biyu da za a kawo kala ɗaya, ɗaya naka ɗaya nawa.
Kai, my dear, wallahi shi yasa ko ina bacci ma wallahi tunanin naki ma yana hana ni bacci wallahi.
Ka damu, yanzu akwai inda zan je ne. Bari idan na je ni, in na dawo in ya so za mu yi waya da kai.
Ba damuwa, my dear.
To ni yanzu bari in tashi in tafi. Zan je wani anguwa ne, idan na dawo zan kira ka sai mu yi waya da kai.
To shikenan, ba damuwa dai, sai kin dawo, Allah ya kiyaye.
To shikenan, ni bari in tafi.
Kai. Harka da yarinya mai kuɗi wannan ina ga akwai daɗi fa. Auren mace mai kuɗi fa jari ce fa. Na rantse da girman. Kai. Kai. Baby na. Ha? Ya na ganka haka kuma? Me ya faru ne? Eh.
Malam.
Eh.
Yarinyar da yanzu kuke hira da ita.
Eh.
A can mota ya buge ta.
Kai. Ina?
Wallahi mota ya buge ta.
Kai. Mu je, mu je, mu tashi, mu tafi, mu tafi, mu tafi, mu tafi, mu tafi.
Gaya miki, shekaran jiya wasu samari suna ɗan tsaye suna wani hiransu.
Wai neransa 1000, 2000 ya faɗi. Ni abun ma har yana ban mamaki wallahi. Shekaran jiyan nan ma nake zaune ya ɗauke mun naira 20,000. Amma yanda ka san ba komi ba ne kawai, dama shi sha'anin rayuwa wani halin su daban ne da na wani.
Har 20,000 ɗin ka ya faɗi baka damu ba?
Wallahi nake gaya Haba, 20,000 kuma mene a ciki?
A'a, gaskiya 20,000 ɗin?
Ya?
Ko ni na ji a jiki.
A haba, kina tare da ni dan 20,000 ya faɗi ki ce kin ji a jikinki? Ya wannan abun, haba haba. Sai ka ce ba ni ba, ya mana haba.
Mu tafi mana.
A baby, bari ina zuwa, ina searching ne, kamar na ɗan yi wani mantuwa ne wallahi.
To me ya faru ka tsaya? Mu tafi man kawai.
Tsaya tukuna ma.
A'a, mu tafi mana kai kam. Me ya faru ne kake juyawa? Mu tafi mana.
Ki bari kawai, ina ga kamar na ɗan yi mantuwa ne wallahi.
A'a, mu tafi dai kawai.
Kin san mene? Da Allah ki ɗan ban minti 2 don Allah, yanzu ina zuwa, da Allah ki jira ni minti 2 da Allah.
To shi kenan, sai ka zo.
Kai, kai, ji mana. Kai, kai malam, ji mana. Ina wannan kuɗi da ka ɗauka nan gurin?
Kuɗin kai ne?
Haba, naira 1000 yanzu na jefar a can.
Ha, wallahi ba kuɗin ka ba ne.
Haba, ya za ka ce ba kuɗi na ba kuma?
Ta yaya ne ya zama kuɗin ka?
Kawai ka bani, kar mu tsaya muna dogon ja in ja ka da kai.
Sai dai ka kashe ni, ba zan ba da kuɗin nan ba fa.
Ok, sai dai in kashe ka ko?
Eh, za ka iya kashe ni akan kuɗin nan ne.
Haba, ka isa? To yau ina ga lahira za ta yi baƙo yau.
A sai ta yi baƙo 1000 nan kam. Wallahi ba zan ba da wannan kuɗin ba.
Ina ga yau lahira za ta yi baƙo.
Wallahi ba zan ba da kuɗin, sai dai ka kashe ni.
Wallahi yau lahira za ta yi baƙo.
A'a, wallahi ba zan.
Me ya faru ne tun ɗazu ina jiran ka kuma ka ce kana zuwa baka dawo ba?
A haba, wannan abokina ne ai wanda muka yi primary school tare wallahi. Tun yarinta nake gaya.
Sai yanzu kai bayani.
Na ga ɗan gotin na rigar nasa ne ya ɗan samu matsala nake ɗan abun nan.
Sai yanzu kai bayani.
Sai mu wuce ai ko?
Sai yanzu kai bayani.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin ka ci gaba da samun. Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin ka ci gaba da samun.
Wal min sha zamani, some are not know me, ku gane. Haters ɗin duk sun zare. I love you too, my baby.
Abokina, me ya faru ne haka? Me ya faru ne nan Allah, me ya faru ne haka? Ka bar ni mana, me ya faru? Me ya faru na wuya na? Ka bar ni mana, na wuya na, hawa ga. Me ya faru ne? Ka bar ni mana. Zama ku da kai.
Me ya faru ne?
Ka bar ni mana.
Sake shi, sake shi kuna, sake shi.
Kawai ina wucewa ba ya kama ni.
Me ya haɗa ku?
Ba abin da na bari na wucewa kai ba zai kama ni.
Ah, to ai wannan kurma ne ai. Me ya haɗa ku kurma? Me ya haɗa ku? To kai ba sa kuɗin sa mana.
Wallahi ba abin shi ne ɗauka. Wallahi ba abin shi ne ɗauka.
A'a, akwai kuɗin sa. Ai yana magana akwai kuɗin sa ai.
Wallahi ba abin shi ne ɗauka.
Ka bashi, akwai.
Ka bari magana kama ni, me na bari na?
Ya haƙuri, ka yi haƙuri, zai baka kuɗin ka. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Ba shi kuɗin sa, akwai kuɗin sa.
Wallahi ni ba abin da na ɗauka.
A'a, akwai kuɗin sa. To ba shi. To gashi. Shikenan ba? Shikenan kurma. To wannan kurma ne.
Allah ya isa.
Ba rashin hankali ba. Ba ka gani ne? Ba ka gani ne? Me ya faru ne? Me ya faru? To kai baka gani ne ka zo kana tura mutum?
Kai, kai, me ya faru ne?
In ba rashin hankali ba shi baya gani.
Sake shi, sake shi, sake shi kurma.
Ka ji tsiya fa.
Yanzun nan na raba su a lungun nan suna rikici.
A to shi
Me ya faru? Me ya faru? Me ya haɗa ka da shi?
A to.
Me ya haɗa ku? Me ya faru?
To shi ne na rashin kuɗi, rashin hankali kurma ne?
A'a, tsaya, akwai kuɗin sa, ba shi kuɗin shi.
Ba wani kuɗin da yake bi.
Akwai kuɗin shi, ba shi kuɗin shi.
Babu wata kuɗi da yake bi.
Akwai kuɗin shi, ba shi kuɗin shi.
Babu, ba wani kuɗi.
Tsaya, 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 tsaya kurma, ka tsaya, ka tsaya. Kai, bawan Allah, ba shi kuɗin shi.
Ba wani kuɗin da yake bi.
Shi kuɗin ka
ba komai.
Oh.
Ka danne shi a ƙasa har ka cire.
Babu, shi baya gani Ba wani kuɗi da yana ce kawai ya
kuɗinsa, ka basa kuɗin. To kai yanzu me tsakanin ku ne? To shikenan, kai ya ce abun nan gashi, gashi, je ka. Kar nan gaba ku sake Je ka, a'a, je ka, a'a, je ka.
Ba rashin hankali
Ai yanzu
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin ka ci gaba da samun bidiyoyi.
Assalamu alaikum. Ya gari?
Lafiya.
Kwana biyu. Kana nan?
A ina nan wallahi, mai gida.
Ah, ya gari, ya kasuwan ne?
Ai alhamdulillah.
Ya yau wannan yana so kai mun haɗin kauri fa.
Wacce haɗin kauri?
Eh, ga shimfiɗi da Allah a sama.
Oke, ba Da Allah ka dan zo na.
Ka gane? Oke, ba da Allah ya mun shaf shaf fa yau wannan ina sauri ne zara dan ka gane, ina da wani abu a can ina.
Oke, to shikenan.
Assalamu
Kai sauri fa, kai sauri. Wa alaikum salam.
Ashe dama kai kana ji? Za ka ci. Ai ba kai ta ba ai ba.
Malam, me ya faru ne?
A'a, ba ruwanka.
A ka tsaya,
Nan yana rikici nan na kama.